Assalamu alaikum, barkanku da zuwa Skillspark Graphic Design Essential. A wannan video zan gane ɗinmu from basic of Corel Draw all the way to professional design skills. Sunana Muhammad Ɗayyib, wanda wannan shine part 1. Na yi bayani akan menene graphic design, menene Corel Draw introduction part. Idan ba kalle shi ba, to koma ka kalle shi. For the first time idan muka buɗe Corel Draw, za mu gan shi ne kamar haka. Corel Draw different version ne. Akwai Corel Draw X series, akwai Corel Draw wanda yake zuwa 2021, 22, 23, I think yanzu akwai 2025. Amma wannan da nake amfani da shi Corel Draw 2022 ne. Na yi amfani da Corel Draw 2024, amma dai ban gwanin bambancin tsakanin shi da wannan ba. Maybe yan ƙaramin features ne suke karawa akan shi. So ko da kana amfani da Corel Draw X7 ko X3 ko Corel Draw 2020 ko 18, duka da ka iya following ɗina idan ka installing akan kwamfutan ka. Amma ni nan ina amfani da Corel Draw 2022. Wannan shine interface na Corel Draw daga farko. Idan muka shiga cikin sa mu gan shi, wanda nan gurin ya nuna mana wasu recent document ne wanda ban jima da rufe su ba. Idan na clicking akan new, zan ga wannan abin ya fito mun kamar dialog box ne. A nan abin da nan fara shine, kafin na fara aiki ya kamata na fara seta workspace ɗina, wato space na ran aiki a cikinsa. Graphic design aiki kala-kala ne, wasu ayyukan manya ne, wasu ayyukan ƙanana ne. Wanda zai banner zai seta workspace na shi daban, banner mai biya kai girman faɗin gida ma misali, ko faɗin wani signboard ne. Wanda kuma zai kamar kwalin turare ne, tunda ƙarami ne, dole size ɗin shi daban. Farko nan gurin za mu ga muna da different size na paper. Ana da selection na A4 ko selection na A4. Idan ka amfani da Corel Draw wanda ba wannan ba, shi ma din zaka samu da irin wannan abin. To A4, sa enter, zan ga A4 size nan ya fito nan. Daga nan sai na zo na selection din name, in sa file din na suna Skillspark Tech Hub. Na biyu kuma shine number of page, page nawa nake so ya zama a cikin wannan file din. Wato idan mutum ya baka aiki, misali yanzu Skillspark Tech Hub sun bani aiki na haɗa musu business card, flyer, logo, ID card, letterhead da sauransu. So bari in je in ta buɗe file ina saving ba. Na ce Skillspark Tech Hub, a cikin nan zan buɗe page 1, na sa masa page 1, ID card page 2. So wannan shine amfanin different pages, wanda zan bar shi a one page. Bayan na shiga dan ya ƙara wani page. Ma da hanyoyi guda biyu da zamu iya sa nan, ko mu sa shi a nan, ko kuma mu bari idan mun shiga zamu iya saka. Duka hanyoyi ne daban-daban. Sai kuma abu na gaba da zamu la'akari da shi shine page view, view din page din. Shin muna son multiple view ne ko muna son single page view? Ina buƙatar single page view. Sai kuma primary color mode, we have CMYK, we have RGB. CMYK abbreviation ne na wasu colors guda huɗu: cyan, magenta, yellow and black. Wa'annan colors ɗin su ne suke cikin manya-manyan printers da muke iya gani, ko ƙananan printers ma maybe za ka iya ganin su, su ne suke cakuɗa su bamu dukan wasu colors da muke so. The second mode is RGB, red, green, blue. Me bambancin tsakanin selecting CMYK da kuma selecting RGB? Bambancin shine kawai wanda ya selecting CMYK shine wanda yake so zai printing, amma wanda ba printing zai ba, kawai zai yi amfani da aikin da ya ne akan misali akan screen, digital screen zai amfani shi, maybe Instagram post ne, maybe wani flyer da zai sa status, ba printing zai ba, so zai amfani da RGB. So zan clicking akan RGB. Abu na gaba shine wannan size ɗin A4 ne ko? Sai unit, ya kamata mu zaɓi unit ɗin da muke buƙatar mu amfani da shi. In muka yi clicking za mu ga we have different units: pixels, feet, yard, centimeter and kilometer, kai har hectare. So me yasa muka samu different unit a cikin wannan Corel Draw? Dalili ko shine units da suke da bambanci, amfanin shine gwargwadon girman abu, gwargwadon da zaka zaɓi shi. Misali wanda yake so ya haɗa kwalin turare, in ya dai amfani da yard, me zai faru? Doesn't make sense. Za a ana magana 0.00 kaza something. Amma idan misali ina so zan haɗa flyer ko ban ce bana da ransa akan titi katoto, ina amfani da yard, zan yi ta 3 yards faɗin shi, ko ina amfani, to zan yi amfani da centimeter. Misali zaɓi centimeter saboda tuntuni ina yin craft, na riga na saba amfani da centimeter. Nakan iya gane girma amma na kalle shi ta centimeter. Centimeter or millimeter duka zai ba mu abu ɗaya. So A4 in centimeter, weight ɗin shi shine 21.0 cm and height is 29.7 cm. Then orientation, muna so paper mai zama ne a tsaye ko a karkace. Wani sai portrait yana nufin a tsaye, landscape a karkace. So za ka iya zaɓa between portrait and landscape. The next thing is resolution. Resolution mu bar shi a yadda yake a haka 300, sai mu danna OK.
So welcome to Corel Draw. Idan yanzu ka fara shiga cikin Corel Draw, haka za gan shi very plain. Wanda ya taɓa yin amfani da wasu softwares kamar Blender zai ga akwai bambanci sosai da wannan da wannan. Idan kana so koyi Blender, mun yana da complete tutorial series na Blender. Zan yi sanya link ɗin shi a ƙasan bidiyon nan. Oh. So for the first time idan ka shigo cikin Corel Draw, za ka gan shi ne very simple kamar yadda muke ganin shi a nan. Ba shi da wasu tarikice tarikice da sauransu. Wannan yana daga cikin babban abin da ya sa na zaɓi amfani da Corel Draw instead of wasu daga cikin graphic design softwares. Abu na farko da za mu fara duba shine the interface. Idan aka ce interface, shine fasalin software. Corel Draw graphic design tool ne. We have Photoshop, we have Canva ma graphic design tool ne. Bambancin tsakanin wa'annan tools ɗin gabaki ɗaya kawai interface ne. Aikin da zan yi shi sak a Corel Draw, za ka yi shi sak a cikin Photoshop, ina Photoshop za ka yi shi sak a cikin Illustrator. Bambancin kawai da interface. Ka saba kana amfani da wani tool kamar shapes yana nan ɓangaren, sai ka samu wani software shapes yana nan ɓangaren da makamancin wannan abin. So bari mu yi exploring ɗin Corel Draw interface. Number one, we have title bar. Title bar shine gurin da ke nuna mana sunan file ɗin da muka buɗe a cikin Corel Draw. A nan ya nuna min Skillspark Tech Hub. So wannan shine title bar. Abu na biyu, we have menu bar. Menu bar yana ɓangaren da ke kunshe da pull down menu options. When we say pull down, shine idan kai click akan guda ɗaya, zai ƙara fesu masa a ƙarshen shi, wannan pull downs. So from file menu to help, duka wa'annan su suke kunshe da duk wasu settings, wasu features, wasu tools daga cikin Corel Draw. Abu na gaba, muna da toolbar. Toolbar shine wannan nan gurin. Toolbar yana kunshe da wasu shortcut na wasu abubuwa da ke under menu bar. Misali, anan zan ga new, Control N. Idan na je kan file, zan ga new. A nan zan ga kamar ina zo nan zan ga undo, zan ga redo. Idan muka je kan edit menu, za mu ga undo, za mu ga redo. Sai kuma na gaba shine property bar. Property bar wani ɓangare ne da ke kunshe da wasu ƙarin features na wani specific tool da muka yi selecting. Wato kowane tool da muka selecting a nan gurin, property bar da canja. Misali, na ina kan pick tool nan daban, da nan kuma kan zoom tool pip ya canja, da nan kuma kan text tool zan ga ya canja, da nan kuma kan interactive fill tool zan ga canja. So wannan shine property bar. Sai kuma toolbox, most important part shine toolbox. Toolbox yake kunshe da duk wani kayan aiki da muke amfani da shi. Duk wani almakashi ne, reza ne, komai na cikin nan gurin. Har da wani abu kamar nan dai na ga abubuwa, tools daban-daban. Za mu zo mu ga yadda suke aiki. Wannan hada knife, wuka. Kada an ce knife, ka san me za a yanka, za a dinga da shi, amma ba irin yankan da muka saba gani ba, yankan elements ko yankan objects. Sai kuma docker. Docker yana aiki ne kamar property bar, amma shi docker muna iya buɗe na wani specific tool ne. Zan iya fito da docker kamar yan ce object docker, gashi na fito a nan gurin. Wannan bari mu canceling din shi. Wannan shine docker, object docker, gashi na fito a nan. Zan iya ƙarin din docker, ƙaruwan docker na kamar transformation, transform docker. Idan na zo nan gurin, shi ma zan gan shi. So docker yana aiki ne kamar toolbar, yana ba kamar property bar, yana ba mu wasu ƙarin features na wani tool, amma wanda muka zaɓa, amma bari canja ba. Ko da na yi click na kan wani tool, bari canja, sai na koma kan window, na je kan docker, sannan na ga docker. So a gane macankanin docker da kuma property bar. Docker ana ɗauko na wani specific object ne ko na wani specific tool a ajiye shi don a dinga amfani da shi. Property bar kuma yana canja ne duk bayan mun selecting duk wani kalan tool ɗin daban. Duk wani tool da muka selecting, property bar da canja, ya ƙara mana wasu features na wannan tool ɗin. Abu na gaba shine drawing window. Drawing window shine wannan ɓangaren da ke kewaye da wannan abu. Wannan space ɗin ƙato ne. Da ran yi zoom out, idan muka zo zoom in, za ga yana da girma. Su zan iya sana abu a cikin shi mai girman plot da maybe. Yes. Da wannan kuma ana kiran shi da printable area, ko kuma in kira shi drawing page. Printable area shine takarda da muka selecting, size ɗin da muka samu, wanda A4 ne ko shine wannan, to shine wannan. Sai kuma document navigator shine wannan kasan. Ana amfani da document navigator ne wajen adding din page, renaming page, deleting page da sauransu. Misali, na ina da page 1, da na click na kan wannan plus icon din, zai bani page 2, click page 3. Ina je kan page 1 ne, right click, na sa delete page, na deleting. Right click, zan sa rename page, zan iya sa masa suna Muhammad, ko kuma bari mu ce ID card.
For example, zan iya sa ma wannan suna flyer. To wannan right click, delete. So ana adding din page, shifting between different pages ta hanyar amfani da document navigator. Na ƙarshe kuma shine color palette. Na manta kala. Wannan abin mamaki ne, yes. Kala kusan shine gaba kai ɗanɗanon duk wani zane ko kala shi yake ba wa kowane zane a kyau sosai da tone. So wannan su ne color palette, ana kiran shi da color palette. Akwai different colors. Idan na clicking a nan gurin, zan ƙara ganin wasu. Wannan saboda mai select na RGB palette, sai ya ba mu kalan wannan. Kowane kala gashi nan, ga kuma hex value din shi na a ƙasa, ga RGB value din shi, kamar pink is hex value of FF99CC. Wanda ke amfani da Blender zai fi sanin wannan, ko wanda yake web design amfani da hex value. So wannan shine Corel Draw interface. Kamar yadda na bayani before mu shiga cikin wannan interface din cewa za ka iya canza settings ɗin workspace ɗinka bayan ka shigo. For example, mun yi selecting A4, orientation portrait, unit centimeter before mu shigo. To za mu gyara. Misalin kuma nan ne clicking, zan ga A5 ko A3. Na canza page, zan yi zuwa ce landscape ko portrait a property ba. Idan ina kan pick tool, zan iya cewa in koma kan Q, wani mai kirin fit, for example. So amma in koma kan A4, mu mai da orientation mai koma landscape, mai clicking akan centimeter domin mu selecting din abin da muke so mu amfani da shi. So abin da za mu yi next shine za mu creating din first object, kuma za mu yi saving din wannan document din namu. So mu je kan nan toolbox, za mu ga ellipse, ko mu danna F7 akan keyboard. Da ka clicking akan shi, kawai ka zo nan gurin. Idan ka yi ake amfani da shi, idan kana amfani da computer, za ka yi double click, laptop za ka yi double click sai ka ja ɗaya kenan, ko kuma ka danna left click a cikin computer ka sai ka shafa touchpad. Amma ni ina amfani da basic mouse, ba san me yasa ba, na fi son na dinga amfani da mouse mai kuma dinga amfani da touchpad. So ina danna left click, ina jan mouse, ina ranga, ina iya yin shi ya zama dogo, mai faɗi ne, siriri ne ko makamancin haka. Ina yin shi haka siriri kamar ni, yes. So amma idan na ce control, zan dinga maintaining din ya kasance equal size, kowane ɓangare da height ɗin shi da weight ɗin shi zama iri ɗaya. Control na danne, na daga control ba zai yi ba, amma danna control zai bani. So mu danne control sai mu zana shi, delete, control P, mu danna P ya koma center. Za mu sa masa, mu je kan color, mu clicking akan my favorite color, blue. Yes, blue color, color Skillspark blue, yes. So mun sa wannan object namu kala na farko. Wannan shine object ɗinmu na farko a cikin Corel Draw. So abin da za mu koya a nan next shine ya za mu dinga yin zooming, panning, wato navigations, basic navigations na Corel Draw. Number one, we have zooming. Zooming, mu dinga mai da abu ƙarami ko babba. Wannan abin barin ƙara zana wani ƙarami a gefe saboda mu bambance su. Zana wani a nan, zana wani ma a nan ƙarami kamar haka. Wannan sa masa green also, kalan Skillspark ne green, kuma orange ma kalan mu ne. So ya ke zooming? Zooming, idan na je na yi clicking akan nan ko na Z, zai kai ni kan zoom tool. Left click zai dinga mai da shi ƙato, right click zai dinga mai da shi ƙarami. Ba wai abin ba ne yake ƙara girma, zooming ɗina ido na ne, kamar zooming na waya dai. In kana ka mutum a hoto kai zooming, ai ba shi yake ƙara girma ba, view ɗinka ne yake ƙara girma. To shi ma nan daban. Da yana left click akan wannan, gashi nan green ɗin nan, gashi nan na mai da shi ƙato. Da yana right click akan shi, zan mai da shi ƙarami. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu kuma zan iya dragging, left click na zaɓe shi shi kadai, ya kawo ni kan shi. Bayan misali na zoom out da yawa, ina so iya orange, sai in je kan shi ne selecting ɗin shi da zoom tool. Ina ɗaga hannu zai kawo ni kan shi. Ina ƙara zuwa ne selecting ɗin shi haka, zai ƙara kawo ni inda yake. Ko kuma idan kana da mouse, ka dinga murza nan. Idan kana murza middle mouse, zai dinga yi. So wannan shine zooming. To bari in selecting duka ne haka in ce zoom. Sai kuma ta hanyar amfani da toolbar. Dan yanzu a nan gurin dan na to fit, wato ya fitting din duk wani abu da ke kan screen. Maybe da ran ja abin ya koma nan gurin, ko a ce na zana wani shape a nan. Bari zana wani a nan gurin ƙarami kamar haka, sa masa black. So yanzu idan na koda na ce Z, zoom tool, na yi drag, left click, na yi haka, ina koma toolbox na ce to fit, zai fitting din duk wani abu da ke kan drawing window zai kawo shi. So wannan ba na buƙatar shi, zan goge shi ne dai. The next thing is zoom to page, ya kai kan paging.
Sai kuma zoom to selected, ya kai ka kan abin da kai select. Idan na yi clicking akan wannan orange ɗin, na je na sa zoom to selected orange, zan iya cewa to fit, ya fitting. In na clicking akan green, na je na ce zoom to selected, zai kai ni kan green. So wannan shine hanyoyi da yawa da muke yin zooming. Ko ka amfani da middle mouse ɗaya kenan, ko ka amfani da Z, which is zoom tool, ka dinga right click idan yin baya, left click idan yin gaba, ko kuma selecting dan selecting in specific abu da kake so ka yi zooming. Abu na gaba shine panning. Panning shine ta hanyar danna H akan keyboard ɗinmu. Wannan shine H, pan tool. Me ya panning? Shine matsawa kawai, shine panning. Kana aiki kana so ka dan matsa kai gefe, to za ka danna pan, za ka dinga matsawa haka. Sai kuma na ƙarshe shine up and down, sama da ƙasa, ta hanyar amfani da navigation tool kamar wannan. Ina so ne sama, kamar wannan shi kamar shigen panning ko kamar panning. So still abu yake kamar na panning shi ma, ko da na ce panning, duk the same abu ɗaya ne. To kai panning da pan tool, ko kuma kai amfani da wannan navigation ɗin kai amfani da shi. So wannan shine yadda ake yin navigating ɗin Corel Draw. Abu na ƙarshe da zamu yi shine saving. Mu koma kan pick tool, mu je kan file menu, za mu ga save, Control S akan keyboard. Idan ka yana save, sai mu je kan desktop, right click, then a new folder, sa masa suna Skillspark Tech Hub, sai mu buɗe cikin folder. Already dama abuna ne da suna, sai ce save. Shikenan, yanzu nan saman namu ma ya canja, ya koma user na Skillspark. Na save ɗin shi a desktop, sunan folder Skillspark, sunan file ɗin skillspark.cdr. Me ake nufi .cdr? CDR is Corel Draw format, format ne na Corel Draw. Idan misali PNG ne, sa maka .png, idan PDF ne, .pdf, idan video ne, ya sa maka .mov, idan ko kuma yana .mp4, duk ɗaya, dukan su video format ne. Yan audio ne, ya sa maka .mp3. Idan ka samu wannan bidiyon mai mahimmanci ne, ka danna mana like, kai kuma subscribing ɗinmu, sannan kuma kai sharing domin wasu da yawa ma su kalli wannan bidiyo su amfana. Idan kuma kana so kai join ɗin program ɗinmu akan different skills kamar graphic design, web development, 3D modern animation, ka same mu office ɗinmu da ke number 21 da ɗige Zaria Road, Kano. Sunana Muhammad Daib Idris, ni ne co-founder kuma CEO na Skillspark Tech Hub. See you in the next video. Bye.